'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan mummunan hari wanda Isra'ila ta kai akan dukkan ofis ofis da ake da su a Gaza na gidajen talabijin na duniya. Wannan mummunan hari ya gudana a jiya, a jiya hakan ta kasance, kuma insha Allahu ta'ala a yanzu a cikin wannan bidiyon zan nuna muku bidiyon abin ku gani da idonku. Za ku ga irin yadda ta riƙa rusa waɗancan gidaje da irin yadda suke ci da wuta. Za ku ga abin tsoro mai girma wanda hakan zai ƙara sawa ku razana sosai da zamanin da muke ciki. Babu shakka yaƙin duniya na uku ya fara fuskanto mu. Musamman ma idan muka duba abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wato harin da su Filistina suka yi, wato Hamas ta kai hari akan wani ɓangare na ƙasar Isra'ila, wanda hakan ya kai ya bayi ga rusa gidaje da asarar dukiya da rayuka. To duka waɗannan abubuwan ishara ne zuwa ga ƙaratowar yaƙin duniya na uku. Kar ku manta cewa ƙasa irin Amerika, Faransa da sauran wasu ƙasashe waɗanda suke ba na musulmai ba, ƙasashe ne da suke tare da ƙasar Isra'ila. Duk abin da zai je ya zo, akwai wata siyasa wacce aka ƙulla ta a hura wutar yaƙin duniya na uku ta hanyar da ba a mutane ba su sani ba. Amma duk wanda ya san matsalolin da suke faruwa a siyasar duniya da tarihin yadda aka ƙulla dukkan wata hada-hada da wata ƙulla-ƙulla ta zalunci wacce ta bayi ga yin yaƙin duniya na farko da na biyu, babu shakka ya san cewa wannan yaƙin duniya na uku ne yake shirin, yake naƙudar haife kayansa masu nauyi a doron ƙasa. To babu shakka muna cikin wani yanayi. Abin da zai ke ƙara ƙarfafa haka a yatuhal ikhwa shine za mu ga cewa ainihin wato ko ina na sasannin duniya al'ummar musulmai suna karɓar gashi a hannun kafiran yankinsu. Wanda wannan yaƙin da kuke gani da ake ta ganin zai faru zai faru, babu shakka wani mummunan shiri ne na ya za a yi a daƙile addinin musulunci. Ina mai tabbatar muku akwai barazana mai girma ga al'ummar musulmi a game da wannan fitintunu, domin alamu ne da suke nuni da cewa kafiran duniya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun kama hannayensu, sun tanadi dukkan wani irin makami wanda bayan ba su fara ƙoƙarin bijiro da waɗannan munanan aƙidun nasu ba da waɗannan munanan manufofin nasu akan al'ummar musulmi ba, sai bayan sun gamsu da cewa al'ummar musulmi ɗin ta yi rauni mafi muni, kuma an gama yaƙar tunaninta wajen cire mata shirin tanadi gami da razana ta daga ɗaukar dukkan wani mataki na kare kai. Ta yadda ko da a nan ƙasarmu Najeriya, duk inda ka ji an ce ga musulmai, za ka tarar mafi yawansu wani wani za ka je ka tadda wuƙar kirki da zai yanka kaza ma ba shi da ita. To ya kuma wannan yaƙi wanda za a yi amfani da makamai manya-manya, ana maganar yaƙi da makamai masu linzami waɗanda suke rusa irin waɗancan gine-gine kamar yadda za ku gani a yanzu. ‘Yan ƙalilan daga cikin wasu ƙasashen musulmi ne kaɗai za ka samu waɗannan ƙasashen suna tanadi kawai don su kare kansu a matsayinsu na musulmai. Amma da yawa za ka tarar sojinsu barazanar banza ce, makamansu suna ƙarewa ne akan masu laifin cikin gida kaɗai. Ba sa zama, aƙalla ba sa iya zama barazana ga maƙiyansu waɗanda suke ƙoƙarin su ga bayansu daga doron ƙasa. To gaskiya halin da al'ummar musulmi suke ciki a yanzu hali ne da yake buƙatar matsananciyar addu'a. Kamar yadda Ashek Abu Ishaq Al-Huwaini ya ishara da hakan a kan wannan matsala. Babu shakka yawaita addu'a shine magani na wannan fitina. Allah Ubangiji ya mana maganinta, ya kare mu daga sharrin maƙiyanmu. Wannan bene da kuke gani wato gini ne da yake ƙunshe da ofis ofis na dukkan wasu gidajen talabijin manya-manya na duniya irin su Al Jazeera, gidan talabijin ɗin Amerika, Ingila, Australia da wasu manyan gidajen talabijin waɗanda suke yaɗa labarai a duniya. To wannan ofis, waɗannan ainihin wato ko ofisoshi su aka kai wa hari. Su Isra'ila ta kai wa hari a inda ta rusa wannan ofis, ta kai shi ta haɗe shi da ƙasa kamar yadda za ku gani a bidiyo yanzu.
اهو.
الآن من جديد.
اهو. اهو البرج اهو.
من جديد.
اهو.
من جديد انهار البرج، انهار البرج، انهار البرج، انهار البرج.
To ‘yan uwa, kamar da kuka gani, wannan gini an rushe shi kuma an haɗe shi da ƙasa.
Me yasa Isra'ila ta kai hari akan wannan gini mai tsohon tarihi wanda ya kwashe kimanin shekaru 15? Babu shakka wannan tambaya ce muhimmiya. To amsar anan shine manufofi ne da dama. Amma daga cikin manufofin da suka bayyana a gare mu, na ɗaya shine waɗannan gidajen talabijin sukan yaɗa irin ɓanna da zaluncin da Isra'ila take yi akan Filisɗinawa. Kasancewar Al Jazeera ita ce jagaba, sannan wasu gidajen talabijin waɗanda muka ambata su ma suna ba da taka rawar gani wajen tona asirin ƙasar Isra'ila wajen ɓannar da take. Kasancewar aiki ne na gidajen talabijin yaɗa labarai, 'yan jarida aikinsu shine rahoto yana samuwa su yaɗa. Ba dukkan 'yan jarida ba ne suke biyayya ga wata ƙasa wacce take adawa da wata al'umma ko wata ƙasar wajen taimakawa wannan ƙasar wajen cimma mugayen manufofinta ta hanyar ɓoye sirrin irin ɓannar da waccan ƙasa ta aikata akan wacce take adawa da ita. In kun fahimci bayani na, za ku gano cewa hikimar da ta sa Isra'ila ta rusa wancan gini, saboda ginin ya zame mata matsala, ya zama wata cibiya ta tonon asiri ga ayyukan laifi na ƙasar Isra'ila. Abu na biyu shine siyasa, wato siyasantar da lamarin hare-haren wato Isra'ila akan Falasɗinawa. Za a yi amfani da wannan damar wajen yaudarar tunanin su kansu Falasɗinawa da kuma sauran musulman duniya cewa wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai na duniya irin su Amerika da sauransu ba sa, wato su kansu ba su tsira daga hare-haren da ita Isra'ila take kaiwa a Gaza ba. Ana iya kitsa abin a fito da shi ta wani salo na yaudara. Abin da yake ƙara ƙarfafar hakan shine lokacin da Isra'ila za ta kai wannan hari, ta sanar ta ba da awa 1 kacal, ta ba da awa 1 ko awa 1 da rabi cewar duk wani mutum mai rai da yake cikin wannan gurin ya gaggauta fita, ba ta so a yi asarar rai. Babu shakka wannan wata yaudara ce ta musamman kamar yadda muka ambata muku a baya. Shin hare-haren da Isra'ila take kaiwa akan Filisɗinawa ba rayuka ba ne? Wanda ya haɗa da mata da yara da tsofaffi da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Me yasa in sun tashi kai harin ba sa kaiwa hari akan wato sojojin Filistin kaɗai, suke kaiwa akan al'ummar talakawa da waɗanda suke fararen hula ne na ainihin wato Falasɗinawa? To ya aka yi nan kuma suka dawo suke cewa a fita daga ginin, ba sa so su a rasa rai? Babu shakka akwai wani kitso da kwarkwata, akwai wata muguwar manufa da aka kulle game da kai harin. Babu shakka yana ɗaya daga cikin manufofin shine yaudarar tunanin mutane, nuna wa duniya cewa Isra'ila ba da Filisɗinawa kaɗai take faɗa ba. A'a, duk wani wanda ya shiga iyakarta, ko da bature ne, tana iya kai masa hari. To sai dai kuma abin da muke faɗi a nan shine wata barazana ce ta yaudara kawai. Domin in ba haka ba, a cikin waɗannan jakadu na gidajen talabijin da ke cikin wancan gini da ta rusa, akwai na Amerika, akwai na Australia, akwai na manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke na ƙasashen Turai ne. Babu shakka Isra'ila ba za ta yadda ta sa ƙafar wando ɗaya da irin waɗancan ƙasashe ba. Haka ba zai taɓa yiwuwa ta kai musu hari ba saboda kawai suna yaɗa labaranta, sai dai abu wata hanyar ta daban. Da haka akwai siyasa mai girma da ta sa aka yi rusa ginin, shi yasa ma aka ce duk wani mai rai ya fita daga ciki. Babu shakka wannan wata yaudara ce. To saboda haka kai hari akan wannan gini yana kunshe da manufofi masu yawan gaske, amma manufa mafi girma shine katse wato kafafen da ke ɗaukar rahoto daga Gaza, abubuwan da ke faruwa na ta'addancin Isra'ila akan Falasɗinawa, a katse hanyoyin wannan rahoto. To shi yasa aka yi amfani da wannan dama ta rusa wannan gini. To baya ga haka, gidan talabijin ɗin Al Jazeera ta saki wani bidiyo wanda ya nuna ainihin wato wani jirgi da Hamas ta aika, jirgi wanda baya ɗauke da matuƙi, wanda ya faɗa akan wani yanki na ƙasar wato Isra'ila, wanda haka ya salwantar da dukiyoyi da rayuka, ya kai ga rusa gine-gine. Wannan hari hari ne na martani ga wato su Isra'ila game da ayyukan ta'addancin da suka yi a baya akan su Filisɗinawa ɗin. Wannan guri da kuke gani wanda na nuna alama, a nan ne wannan jirgi ya faɗa. Kun ga ya kama da wuta, kuna ganin hayaƙi? To bari nuna muku gurin sosai ku ga, ku duba yadda gurin ya kama ci da wuta. To wannan shine abin da ya wakana kuma gidan talabijin ɗin Al Jazeera ta yaɗa. Babu shakka Isra'ila ba za ta taɓa so a ci gaba da nuna irin waɗannan hotuna da waɗannan bidiyoyi ba. Babu shakka ko don hana yaɗa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, ko dai na ta'addancinta ko kuma na martanin da aka mata, to ta iya ƙoƙarin ta rusa wancan gini wanda ta nan ne 'yan jarida suke samun labarai da rahotanni cikin gaggawa, sannan su isar ga al'ummar duniya game da wainar da ake toyawa tsakanin Isra'ila da ainihin Filisɗinawa. Haka kuma ma jaridar tsaron Isra'ila mai suna Israel Defense Forces ta wallafa cewa Barrages of rockets are being fired non-stop from Gaza into southern Israel. Wato wasu makamai masu linzami sun yi ruwan wuta ba tare da tsakaitawa ba daga Gaza akan kudancin Isra'ila. Suka ce, "Tonight a rocket hit the city of Ashdod, see the damage for yourself." A daren nan wato makami masu linzami sun fada, wato makami mai linzami ya fada akan birnin Ashdod, ka kalli ɓannar da aka yi da kanka. Wato suna nufin ka duba ƙasa zaka ga hotunan yanda abin ya kasance. To a ƙarshe sai suka ce, "This won't go unanswered." Wato wannan ba abu ne da zai tafi ba tare da an yi martani ba, wato dole a bada amsa. Wato suna nufin dole za su yi martani, za su ɗauki fansa akan wannan hari wanda Filistina suka kai musu. Haka kuma ma za mu samu sun nuna bidiyon yanda wannan makami mai linzami, ko in ce makamai masu linzami, domin ba ɗaya ba ne, kuma kowanne akwai gurin da ya faɗa. Nan wani guri ne da ake kira da suna Tel Aviv, shi ma ainihin wato ko a makami mai linzami ya faɗa masa kuma ya yi ɓanna sosai da sosai. To haka kuma ma za ku ga nan ma wani gini ne muhimmi a wajen Yahudawa, shi ma makami mai linzami ya yi masa ɓanna, ya ƙona shi, kuma babu shakka hakan bai wa Yahudawa daɗi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin mummunar musibar da ta same su, kuma yana ɗaya daga cikin martani mafi muni wanda Filistina suka maida akan Isra'ila. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, ga motoci nan suna zirga-zirga, hakan ya biyo bayan faruwar al'amarin ne. Kuna ganin cikin garin Isra'ila gashi nan. To nan bayan abin ya wakana ne, wato an riga an fara an yi, wato 'yan kwana-kwana sun kashe guraren da yake ci da wuta. Ku duba yadda Isra'ila ƙafafuwa sun ɗauke, ba ka ganin mutanen da ke yawo a ciki sai mutane 'yan tsirari. Wannan duk sakamakon martanin da Filistina suka game da ta'addancin da su ɗin su suka farewa al'ummar Filistinawa.
أيضا قصف في مكان آخر. طبعا هذه أصوات إنذارات السيارات يعني.
Ka tsokano shi, ka san farkonsa, amma baka san yadda ƙarshensa zai zama ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wannan muryar wasu ne daga cikin Yahudawa da aka jiyo suna neman taimako a daidai lokacin da aka harbo wancan makami mai linzami. Bayan sun ji ƙararsa sun ruɗe sosai, shine suke irin waɗancan koke-koke.
לאיפה ללכת? לאיפה? לאיפה ללכת? לאיפה? לאיפה ללכת? רגע.
Wannan hoto da kuke gani hoton makamai masu linzami ne wanda Filistina suka aika akan Isra'ila. Kamar da kuke gani, sun aika da harin ne a cikin duhun dare. Kuna ganin yadda makaman suke tafiya kamar wuta a sararin samaniya? To kamar yadda suke ba da wannan haske kamar taurari ko rana, to haka kuma suke ɗauke da wani sauti mai kama da ƙarar iska. Bari mu ku tare da bidiyon ku kalla.
هذه قصفة. انظروا عدد الصواريخ اللي بتسقط فوق تل أبيب.
הנה שם אחד נפל, תראי, חוף הים, חוף הים.
To nan kuma a cikin wannan bidiyon nan za mu nuna muku wata budurwa 'yar ƙasar Isra'ila a daidai lokacin da Gaza wato suka sako, wato Filistina suka sako wancan makamai masu linzami, ta ji ƙarar tafiyar su inda ta yanke jiki ta faɗi tana kuka. Bari mu sa muku ita ku ga yanayin da ta shiga, wani mummunan yanayi mai ban tsoro yayin da ta ji ƙarar tahowar makaman masu linzami, tana jiran mutuwar ta ko'ina. To ‘yan uwa, rigimar Isra'ila da Filistin rigima ce mai munin gaske, kuma kamar da na gaya muku, wata naƙuda ce ta haifar da ainihin wato ko yaƙin duniya na uku. Babu abin da ya rage wa al'ummar duniya tsakanin musulmi da kiristoci sama gaba ɗaya kowa ya ta addu'a, mu yi ta addu'a gaba ɗaya, mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya.
Masu yunƙurin haifar da wannan fitina ta yaƙin duniya, Allah ya mana maganin su. Babu shakka yaƙi baya haihuwar ɗa mai ido. Duk da yake a zahiri waɗanda suke suna ganin kamar nasara suke ci, amma daga bisani nadama da kuka za su haifarwa da al'ummarsu. Aƙalla muƙaddara Isra'ilawa waɗanda suka kai hari akan Filistina su suka yi winning a wannan yaƙi, su suka yi nasara. To ko da sun ci nasara, abin da za mu iya cewa shine mutanensu da aka kashe aka razana, wato wace nasara ce ke tattare da haka? Aƙalla ko da ka ga bayan maƙiyinka, shi ma kuma ya raunata ka, ya yi sanadiyar mutuwar iyayenka da matanka da 'ya'yanka, wace riba ka samu? Babu shakka adawa irin wannan ta tsokana ba ta da amfani. To haka lamarin Yahudu yake a ko'ina a duniya, su ke fara tsokana kuma su suka fi kowa cika bakin cewa an aikata ta'addanci. In banda haka, su waye suka fara kutsawa masallaci suka faɗa kan musulmai da duka da harbi da tear gas da abubuwa na rashin kyautawa? Mun yi shiri na musamman akan haka, inda muka samu wani musulmi yana sallah inda wani sojan Isra'ila ya zo ya bal da shi. To ta za a yi a ce waɗannan mutanen ba su ne 'yan ta'adda ba? Ta za a jingina wa al'ummar musulmi su ne 'yan ta'adda? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kawo yanzu abu ɗaya ake jira shine ana jiran wani martani Isra'ila za ta yi. Domin kun ji dai a baya sun ce wannan abu ne da ba za a ƙyale ba a ba da amsa ba, ma'ana dole sai sun yi martani, kuma sun ci alwashin cewa za su yi martani ɗin. Sun ci alwashi, gwamnatin ƙasar ta ba da umarni ga sojojin da su yi amfani da dukkan ƙarfin soji da dukkan tanadi wajen kai hare-hare akan Filisɗinawa da ƙoƙarin murƙushe su da ganin bayan su daga ban ƙasa. Babu shakka wannan mummunan ƙuduri ne, sai dai kuma abin da muke faɗi shine na ɗaya, ba mu san su kansu Filisɗinawa wani irin shiri suke na su kare kansu ba kuma su yi martani akan ita ƙasar Isra'ila. Tare da cewa Filistin abin nan a su Isra'ilawa sun samu goyon baya daga wasu manyan ƙasashe na ƙasashen Turai irin su Amerika, Faransa da sauransu. To haka ma za mu samu daga ainihin wato ɓangaren su ma Filisɗinawa, za mu ga cewa ƙasar Turkiya da wasu ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen da ƙasashen musulmi ne suna ta ƙoƙarin haɗin gwiwa wajen su koma bayan su a Filisɗinawa ɗin domin su ba su kariya. To kaga kenan abin da muka faɗi a bayan nan dai shine waɗannan fitintunu da suke ta faruwa wata naƙuda ce da duniya take domin ta haifi yaƙin duniya na uku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.